Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Har ma ya ce shi masoyinki ne da sauransu, kika je kika ba shi haƙuri.
Allah.
Kamar yanzu a cikin irin waɗannan, kamar sun kai kwando nawa misali?
Shi dama shi ya aure ka ko wani abu, wani kuma zaka ga maybe da gaske yake, amma ba za ka iya ganewa ba saboda akwai mutane da yawa da suke furta haka.
Amma ta yaya za ki gane misali, tunda ba kin ce ba ka iya gane ba?
Eh to, gaskiya ban san ta ya zan gane ba, saboda mafi yawanci sai dai in yi dariya ko in ce na gode, shikenan ya tsaya daga nan haka.
Amma wasu suna cewa wai tsoro kike ji, ba kya so wani ya wuf da ke.
Ni ma ina neman mai yin wuf da ni tun da na ga zamanin wuf ne.
Haka. Amma a mu dawo kan maganar, kamar shin kina da musamman haka haka, amma har muna samun akwai raɗe ɗin cewa har an kusa ma yin baiko. Shin
Da wane?
A to ai shine shi yasa muka zo muka tarke ki da saboda mu ji wai an ce.
Tsaya, tsaya oga, tsaya oga, ba dai nisan kwanan nan ba ne yake shiga ganga.
A'a, to ai shi yasa na tambaye ki, aka ce har an kusa yin baiko. To kinga tun daga wuri ai ga waina. Yanzu kina da mutum miliyan 2 da suke bibiye ki haka da sauransu.
A'a, a'a, gaskiya babu. A Kannywood dai kan babu shi.
Haka haka, sai watakila ƙarshen shekara ko?
To Allah ya nuna mana.
Kamar yadda na faɗa, muna tare da Rahama Sadau, a tauraruwa ta fina-finan Kannywood har ma da Nollywood, kamar da kuka ji kuma har Indiyanci ma tana yi. Mun samu ɗimbin tambayoyi daga mutane daban-daban. A Rahama Sadau, wata tambaya da mutane suke yawan yi akan ki ita ce, ke mutum ce mai yawan jawo cece kuce. Kamar me yasa kike yawan jawo cece kuce? Ba a yin kwana biyu ba ki ba ko kin yi trending a shafukan sada zumunta, kamar wani kamar jinin ki ne haka, ko kawai kina abin yana burge ki ne ki kina kawo cece kuce?
Yi shi. Akwai abin da idan wani ya yi shi ba wani abu ba ne a wurin mutane, amma kuma Rahama idan ta kwatanta yin shi sai ya zama abin magana. So abin da na yarda da shi kenan, ko mun kankantan abu ko mun girman shi, idan wani zai yi, zai yi passing da shi, zai wuce da shi, amma ni in na yi sai ya zama abin magana. So kawai na riga na yarda da wannan, ko mai kyau ne ko mara kyau ne sai an yi, ko me na yi yau ko zuwa na yi lokacin da foundation ina ya je yana ba da kaza, ana ta donations waye waye waye. Riga na san kawai mutane, to shi yasa ba ma na damuwa, ko me kai sai an yi maganan ka.
Haka. Kamar da kika ce ba kya damuwa, shin ba kya damuwar ko kuwa abin yana damun ki? Misali kawai kina daurewa ne kina yin ta mata?
A na mata a'a, mafi yawanci gaskiya ban cika gani ba. Gaskiya idan na ga mutum ɗaya ya fara negative magana, to fita nake yi gaba ɗaya, ba ma na ma ganin sauran sai kuma ya yi sauƙi. So wani lokacin kuma ina gani in na yi, ni wani irin mutum ne da kawai ba zan iya sa abu ya dame ni ba, abin da bai kai ya kawo ba, saboda baka san ma shi wanda ya abin, baka san waye shi ba. Shikenan.
Bari mu magana akan batun siyasa. 'Yan Kannywood da dama suna cikin jam'iyyun siyasa, suna taka rawa da sauransu. A wace jam'iyyar Siyasa Rahama Sadau take? Suka gabata kin ce ya kamata a yi kaza da sauransu a Twitter haka.
A ni citizen ce kaman kowa ɗan Najeriya. Duk abin da na ga ya mun, zan yi magana a kai. Wanda bai mun ba, zan yi magana a kai. Sannan kuma ni na san wanda na je na zaɓa, ba sai na fito na nuna haka na ce na zo na zaɓi wani ba. A ban sani ba, maybe a nan gaba zan fara siyasan, amma a yanzu kam gaskiya ni idan kawai ina son ka, to in lokaci yayi zan je in saka maka ƙuri'a ta, shi kenan. Kuma idan ka yi abin da bai mun ba fa, zan fito in yi magana saboda ƙuri'a ta na ƙi yin bacci na je na saka maka. So shine kawai, amma ni bana tun da aka fara aka gama, ai Rahama ba a ganta ta shiga cikin abin siyasa. Sorry.
To bari mai batu, wani batu na gaba a Rahama Sadau. Kamar akwai batutuwa musamman kwanan nan da ake yawan batu na yawaitar fyaɗe musamman arewacin Najeriya da ma Najeriya gabaki ɗaya. Kamar me za ki ce, wanne irin ya kike ji idan musamman aka ce an yi wa mace fyaɗe ko?
Saboda kwanakin nan dukanmu mun gansu ba iyaka. Wasu za ka ga shekarunsu ya kai, wasu shekarunsu bai kai ba, wasu na rasa wani irin rashin imani ne yake tattare da ɗan adam da har za ka ji wai za ka iya ma yarinya ƙararrama fyaɗe. Ni ma suke mawa, to duk wai na mene? Gaskiya abin ɓacin rai ne ba kaɗan ba, abin ɓacin rai ne, kuma issue ne da ya kamata a ce kowa da kowa ya yi embarking on, a zauna a yi magana, a fito da wani abin da zai sa a yi stopping wannan abubuwan. Ga wani yana kaza, wani gaskiya kamata wannan ya zama issue ɗin da kowa zai yi magana a kai.
Kamar a ɓangaren ki
Matakin da gwamnanmu ya ke ƙoƙarin ɗauka akan masu yin fyaɗe abu ne mai kyau gaskiya. Don idan babu wani established punishment a ƙasa, ina ganin abin ba wai sauƙi zai yi ba. Saboda in ka yi kaga ka yi getting away with it, ka tafi babu abin da aka maka, gobe waninka zai sake yi. So amma idan ka yi kaga an ɗauki mataki a kai, ba ma za ka ma fara sha'awan wai kallon wata ko kuma yin tunanin yi ba. Babu wanda zai kwatanta wannan. A ce rayuwarka ake ɗauka gaba ɗaya ba, gaskiya ina tunanin shine kaɗai ni zai sa mutane kuma gaskiya a gani na tsari ne mai kyau. Saboda in babu wannan severe punishment in bana tunanin mutane za su ɗauki abin nan da serious. Magana ake, kowa yana magana, kowa yana ba da nashi observation ɗin, wannan ya ce kaza, wannan ya ce ayi kaza, wannan ya a yi shi tukunna, a daina maganan, a yi. In aka ga already akwai shi, mutane za su fara tsorata. Amma abin ya yi yawa, ya yi yawa. Abin da muke gani a wasu ƙasashe can da nisa, yau wai sai ka ji wai ya zo gidanka yana faruwa, duk a dalilin me? To na menene, me ya faru? Me excuse ɗinka in ka ce a'a ai shigan banza ne yasa na mu wanci? To me excuse ɗinka na yin maƙararrama yarinya?
shekara 3, wasu ka ga shekara 1, wasu ka ga shekara 7, me excuse ɗinka? Gaskiya kamata kowa da kowa ya tashi akan maganar nan, ba wai gwamnati kawai ba, kowa ma ya kamata ya tsaya akan maganar nan. Masu advocacy, masu duk yanda. Na'am?
Ci gaba. Ci gaba.
Eh, duk yanda mutum da ya san cewa zai contributing one way or the other, kowa yana da nashi contribution ɗin da zai bayar.
Wani batu musamman da ake tattaunawa da shi tun da kin kawo batun fyaɗe da sauransu, wasu matsaloli da musamman ake tattaunawa a kai su ne batun almajiranci da sauransu a arewacin Najeriya. Kamar ku a ɓangaren ku na 'yan Kannywood, musamman taurari, ya kuke kallon za
Ke ganin ya dace. Amma su masu maganan za su yadda su ɗauki 'ya'yansu su aje su a titi su dinga bara? Ni abin da nake kira kenan. Ni abin da nake jin haushin shi kenan. Ba ina against ɗinsu ba. Karatun addini babu wanda baya so, babu kuma wanda in ka duba baka ga ko yayi makarantar allo ba ko yayi makarantar islamiyya, dukkan mu nan mun yi makarantar allo. Babu maganan ɓoye-ɓoye. So amma shin almajirancin shine ka ga yaro a titi da ɗan shekara 3 ko shekara 7 ko shekara 4, kai za ka yadda ka ɗau ɗanka ka kai wannan? To su masu ihun cewa kar a hana su ɗauki 'ya'yansu su kai titi. Ni shi nake against. A samun musu makaranta, eh, ga makarantar allo nan kamar yadda ake yin shi a lokacin baya, amma wannan yawon da suke ba takalmi, wani kaga ba riga, wani kaga ba haba, wannan rashin imani ne. Wannan rashin imani ne. Gaskiya ni number one advocate ne akan tsayar da almajiranci. Ni number one advocate ne akan a tsayar da shi gaskiya.
Bari mu dawo kan batun harkokin rayuwa, musamman taki Rahama Sadau. Wani na tambaya wace sana'a kike so ki yi bayan harkar fim da kike yi?
Eh, in ba na harkan fim wani sana'a zan yi kenan?
Kamar Eh, misali.
Eh, tourist guide.
Haka. So, bari mu ƙara tambaya da ƙarin tambayoyin da aka aiko mana. A masu bibiyan mu, kada ku manta muna tare da wato tauraruwar fina-finan Kannywood, wato Rahama Sadau, kuma mun shafe wajen minti kusan 30 muna wannan tattaunawa a yadda muka kusan zuwa ƙarshen ta. Rahama Sadau, a kafin mu kammala, kamar menene babban abin da kike so misali a rayuwa misali?
Babban abin da nake so a rayuwa shine tafiya.
Na?
Ina son yin tafiya.
Haka. Abin da nake so in ce shine kamar ke me kike so, kamar misali hali, kamar misali na mutane kika fi ƙauna a ciki? Yadda ban tambayi ke.
Ok, a halin mutane?
Haka.
Eh, ina son mutum mai gaskiya. Ina son mutum mai gaskiya da riƙon amana. Gaskiya. Ba Na son ƙarya.
Kamar yaya kike kallon ganin cewa an daɗe ana kawo abubuwa, musamman masana'antar Kannywood, ana ta ra'ayin ta yaya za a gyara harkar fim ta yadda ɗan kallo lafiya, mai wasa lafiya, misali ba za a samu misali ƙalubale?
Ina nan fa, gani nan, gani nan, gani nan.
A Rama, abin da nake tambaya
Na'uranka ne. Especially musamman 'yan fim ɗin Arewa. Ɗan kallon Arewa baya ma ɗan fim ɗin Arewa. Ɗan kallon Arewa yana yi ma ɗan fim ɗin Kudu adalci. Ɗan kallon Arewa yana yi ma ɗan fim ɗin Arab films adalci. To idan ɗan kallon Arewa bai buɗe ido ya yi rungumi nashi ba, ban san wa zai rungumi 'yan Arewa adalci. Babu wani ɗan fim, babu wani industry a duniya, ba wani industry a duniya da yau za a ce maka is perfect. Akwai films da yawa da in na kalla ni ba su da kyau, zaka ga cewa mun fi su stories, mun fi su kaza, mun fi su kaza. Amma kuma ya kamata a fahimta, kada a je a ɗauko mun fim ɗin Hausa a tashi ana mun comparing ɗin shi da Hollywood. Ba iri ɗaya ba ne, ba mu da kuɗin da suke da shi. Sannan kuma Hollywood ba cikin fim su zo su fim ƙwaya ɗaya. Ni ko yau ni ne Rahama Zikau, zan ɗauki kuɗi na ni kaɗai in saka a fim ɗin. So sai a ɗauki fim ɗina, a ɗauki na Hollywood, a fara comparing. Can sai ka ji an fara zagi na. Rashin adalcin kenan. Za akwai fim sosai akwai. So kuma yanzu alhamdulillah muna growing. Duka industry ɗin na Nigeria ma, duka Nollywood da Kannywood ɗin, duka muna growing, saboda almost duka abubuwa ɗaya muke using a yanzu. So gaskiya sai ɗan arewa ɗan fim zai ji cewa okay, shi ma zai yi feeling acceptable, zai yi feeling he's among, kuma zai yi feeling special. Amma kullum ka ji ɗan fim yana magana akan ɗan kallo ne, baka da wani, duk wani zagin aka tashi ɗan fim ake magana, ɗan fim ɗin kuma na Hausa. Na me?
Amma ba kya ganin cewa kamar galibi abin da kuke ikirari na gyara al'umma da sauransu, kuna wayewa da kan jama'a ko kuma kuna so ku kitsa al'umma, kamar ba shi kuke aikata ba? Ba kya ganin shi yasa mutane suke kalubalantar ku misali?
A'a, kar ma ka ce haka. A'a, kar ma ka ce haka. Akwai films da yawa kuwa da suke play very very vital role a rayuwar Hausawa sosai. Akwai films irin su Ƙasata, in ka kalla film irin gasu nan kala kala, in ka zauna ka kalle su zaka ga cewa idan ka kalli Nisan Kwana, 60% of Nisan Kwana in ka kalla dariya kai, ko ba haka ba? So haka in ka ji ka kalla wani film kuma zaka ga akwai message sosai wanda wani zai yi feeling okay, wannan story fa kaman akwai abin da nake yi da kaza kaza. Ai films din kala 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 ne, kuma duk ɗan kallo yana kallon su.
Ni ban yadda fim yana ɓata tarbiyya ba. Kawai baka da shi daga gida. Shikenan.
To masu bibiyar mu, a kamar da kuka sani ko kuma kamar yadda muka faɗa, muna tare da Rahama Sadau ne, kuma mun shafe fiye da ita. A Rahama Sadau, cikin 'yan daƙiƙa, kamar menene saƙonki na ƙarshe misali?
To, saƙona na ƙarshe shine da Allah a dinga zama, a dinga kiyayen gadirin, a dinga addaban duniya gaba ɗaya da ya wuce ta. So kuma an ce da mai rai ake yi. To, don Allah mu kiyaye duka dokokin da aka sa mana. Mu ma shugabannin da suka saka mana ba dole ce, ba wai dole ne yasa suka sa mana ba, saboda abin ya fi ƙarfin kowa da kowa ne. So don Allah.
To mun gode sosai Rahama Sadau. Ai nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa mai matuƙar daɗi da muka yi da tauraruwar fina-finan Kannywood amma da Nollywood, wato Rahama Sadau. Kuma sai a tara mu da mu wani lokaci na gaba don za mu kawo muku wasu masu ruwa da tsaki haɗa mu da ku da kuma Abdulsalam Usman Abdulkadir wanda ya haɗa mana ya sada mu da ku. Wato ni ne Nasidi Adamu nake cewa ku tara a nan gaba.